To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar Iran ke ci gaba da yin ruwan makamai masu linzami a sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke a yankin Gabas ta Tsakiya, inda dai za ku ji ƙasar Iran ɗin ta kai wasu munanan hare-hare a ƙasar ta Oman a sansanin sojin Amurka, sannan kuma haka zalika dai ta ƙara kai wasu munanan hare-hare a sansanin sojin Amurka da ke nan a ƙasar ta Kuwait. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin bata tsaya a nan ba, ta ƙara kai wasu munanan hare-hare akan sansanin sojojin Amurka da ke can ƙasar ta Bahrain. A halin da ake ciki dai, duniya ta fara kallo akan cewa tabbas fa a halin da ake ciki Iran ta ƙara ƙwacewa, inda ita kuma Amurka ke yunkurin ganin an zo an zauna a teburin sulhu, lamarin da kuma ke nema ya ƙara mai da hannun agogo baya, inda dai sulhu tsakanin Amurka da Iran wasu na ganin cewa fa ba fa lallai ba ne abin ya iya zuwa ƙarshe ta daɗi, inda kuma wasu na ganin gwara kawai a gwabza a kece reni. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Iran fa a halin da ake ciki ta yi abin da Amurka ba ta so, ta sake ƙulla mashigar Hormuz, inda ta bayyana akan cewa ba za ta sake buɗewa ba har sai baba ta gani. Ita karan kanta ƙasar Iran ta bayyana akan cewa ba ta san ranar da za ta sake buɗe mashigar Hormuz ɗin ba, ba wai ba za buɗe ba ne na har abada, a'a, ba ta san ranar ba. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin wasu martane-martane da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ci gaba da yi, da kuma irin yadda Trump ɗin ya razana akan yunkurin kashe shi da ya samu bayanan sirri daga ƙasar Isra'ila akan cewa ƙasar Iran ta shirya wani hanya ta sirri domin ganin ta kashe shi tare da Firaministan ƙasar Isra'ila da kuma wasu mutane sama da mutum 13 na ƙasashen duniya. Jama'a masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara kai wasu munanan harhare kan sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Duk da dai ita ƙasar ta Amurka a baya za mu ce ita ce ta fara kai wasu munanan harhare wasu ɓangare na ƙasar Iran a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da jana'izar babban jagoran addinin ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda ƙasar ta Amurka da Isra'ila suka kashe a watan Fabrairu, 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da jana'izarsa bayan sai da ya kwashe watanni 4 kafin Iran ta sanya ranar da za a yi jana'izarsa, a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawar sulhu da kuma irin yadda aka bayyana an tsakaita wuta. Kwatsam sai aka ji ƙasar Amurka ta sake kai wasu munanan hare-hare, wanda hakan ya ƙara fusata ƙasar ta Iran, wanda kuma yanzu a halin da ake ciki fa Iran tamkar doki ne wanda linzamin sai ƙwace, domin a yanzu haka Iran suna ci gaba ne da baza wuta, sai barin wuta suke a sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, inda Iran ta fito ta bayyana akan cewa dama tun asali ita fa ba fa wani yadda da ƙasar Amurka ta yi 100% ba, kawai dai ta fara biyo wasu ƙasashe ne, amma kuma a yanzu ƙasashen ai suna ganin wace ce Amurka, su ne ba san wace ce Amurka ba. Yanzu alin da ake ciki Iran ta sha alwashin cewa za ta ci gaba da gwabza yaƙi da ita da Amurka, ko ita ko Amurka, dole sai wani ƙasar ta yi nasara, wanda wannan kalmar ya ƙara gagarin matuƙar tayarwa wasu ƙasashen duniya hankali, irin wannan alwashi da ƙasar ta Iran ta yi, wanda yanzu duniya ta fara ganin cewa tabbas fa ƙarfin Iran, Allah ne yake taimakon Iran, domin gani ake duk duniya babu wata ƙasa da ta nuna Amurka yatsa, amma a yanzu ba ma iya yatsa ba, hatta da harshe da baki da hanci ƙasar Iran tana nuna wa Amurka. Halin da ake ciki dai, rundunar juyin juyin halin Iran ta ce ta kai wasu munanan hare-hare kan wata cibiyar kula da jiragen yaƙin Amurka da ke can ƙasar ta Bahrain. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, IRGC ta ce ta kai hare-hare kan cibiyar gyaran jirage masu saukar ungulu da jiragen yaƙi na P-8 da kuma cibiyar kula da jirage marasa matuƙa da ke sansanin sojojin Amurka na Sheikh Isa da ke Bahrain. Haka kuma rundunar juyin juyin halin ta ƙasar Iran ta ce ta kai hari kan tankokin mai da ke sansanin sojin Amurka na Prince Hassan da ke ƙasar Jordan. Haka kuma sun ƙara bayyanawa cewa mun kai hari kan na'urorin tsaron samaniya da ke sansanin Ali Salim a ƙasar Kuwait da kuma sansanin sojin sama na Ahmad Aljabir. Zama ɗaɗar tsakanin Iran da Amurka kan iko da mashigar Hormuz na ci gaba da ƙaruwa a 'yan kwanakin nan, inda duniya fa suka fara tsorata akan cewa shin anya kuwa wannan al'amari shin.
Yaushe wannan al'amari zai zo ƙarshe? Irin yadda ƙasar Iran ta bayyana kan cewa babu wata ƙasa da ta isa ta tankwara ta, inda ita kuma ƙasar Amurka tana ganin cewa ta isa, za ta iya tankwara kowace ƙasa a duniya, amma kuma gashi har yanzu ta gaza tankwara ƙasar Iran, wanda a yanzu an tafi kusan watanni 5 zuwa watanni 7 kenan ana gwabza wannan rigima tsakanin Iran da Amurka, inda tuni dai ƙasar Isra'ila ita an ma riga da an manta da ita, wanda tun farko ƙasar Isra'ila ta ɗauko na faɗar, amma lamarin yanzu ya fi ƙarfin ƙasar Isra'ila, inda yanzu abin ya koma kai tsaye ne da ƙasar da ake tsoronta a duniya, wato Amurka, wanda kuma har yanzu Amurkan ta gaza taɓuka abin a zuwa gani, sannan ta gaza kawo ƙarshen Iran, wanda da ƙarshe ma ƙasar Iran ta gigita hankalin ƙasar Amurka, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gagarumin matuƙar tsorata akan cewa Iran na yunƙurin kashe shi, har ya ba wa sojojin Amurka dama akan cewa a shirya makaman ƙare dangi kai tsaye zuwa ƙasar ta Iran. Idan aka waye gari Iran sun kawo ƙarshen sa, a ci gaba da baza wuta har sai an mai da ƙasar Iran toka. Kun ga kenan iya wannan ma ba ƙaramar nasara ba ce, domin duk duniya babu wata ƙasa da ta taɓa tayarwa da shugaban ƙasar Amurka da Amurka hankali sama da ƙasar Iran. Ko iya yanzu aka dakatar da wannan faɗan, tabbas Iran ta samu nasara. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda ita ma ƙasar Iran tana ci gaba ne da karɓan wasu makamai kai tsaye, ma'ana tana ci gaba ne da karɓan sabbin ruwan rokoki kai tsaye daga ƙasar ta Amurka. To amma kuma yawancin makaman da Amurka take jefa wa ƙasar ta Iran ba wani tasiri suke a cikin ƙasar ta Iran ɗin ba. Sakamakon me? Saboda Iran ɗin Allah ya riga da ya hore musu fasaha, kuma sannan bugun daɗin daɗawa duk wasu abubuwa da ƙasar Iran na makamai da suke amfani da su, su suka ƙirƙiro kayan su a cikin ƙasar, ba wai siya suka yi daga wasu ƙasashe ba. Shi yasa abubuwa suke ci gaba da ƙara tafiya daidai a ƙasar ta Iran, saboda kasancewa duk abin da kai da kaga ka ƙirƙire shi, ka san yadda zaka sarrafa shi, sannan ka san illansa, kuma sannan ka san wani hanyoyi ne zai biya kawo maka nasarori. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Oman fa ta gayyaci jakadan Iran bayan sababbin harare tsakanin Amurka da Iran. Oman ta gayyaci jakadan Iran da ke birnin Muscat domin bayyana mata matsayinta bayan sabbin hararen sama da aka yi tsakanin Iran da Amurka. A wani mataki da ba kasafai Oman ke ɗauka ba, gwamnatin ƙasar ta soki Tehran a fili, tana mai bayyana damuwa kan abin da ta kira rashin kyautatawa. Rundunar juyin juya ta Iran ta ce ta kai harare ne kan wuraren tallafi da na shan man Amurka a Oman, ƙasar da ke taka muhimmiyar rawa a matsayin mai shiga tsakani domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da kuma Iran. A nata ɓangaren, Amurka ta kai zagaye na uku na harare kan Iran a wannan makon a matsayin martani ga harin da sojojin Iran suka kai kan wani jirgin ruwa a mashigar Strait of Hormuz. Iran ta kuma sanar da cewa an rufe wannan mashigar ruwar har sai baba ta gani. Inda al'amura fa na ci gaba da ƙara rancaɓewa tsakanin Amurka da Iran, wanda a yanzu a halin da ake cikin farashin gangan man fetur ya fara tashi a duniya, wanda a baya ya ɗan kwanta ya sauka, amma kuma a yanzu ya sake ya fara tashi yana haurawa sama. Sannan kuma haka zalika dai rundunar juyin halin ƙasar Iran ta IRGC a lardin Lorestan ta ce ta kakkaɓo wani makami mai linzami da sojojin Amurka suka harba mata a bayan garin Khorramabad, babban birnin lardin. Kamfanin dillancin labaran IRNA ya nakalto sashen hulɗa da jama'a na IRGC yana cewa sabon tsarin kariyar sararin samaniya na rundunar ne ya kakkaɓo makaman da safiyar ranar Lahadi a yankin Dare da ke wajen birnin Khorramabad. A wani ɓangare kuma, jami'an tsaron lardin Lorestan sun bayyana cewa wani ɓangare na makamin da Iran ta harba ya faɗo a wani wurin ajiye motoci da ke unguwar Zama a birnin Dorud, lamarin da ya jawo lalacewar kaddarori kaɗan. Mataimakin jami'in siyasa da tsaro na gwamnatin lardin, Sa'id Porali, ya ce babu wanda ya rasa ransa ko ya jikkata sakamakon lamarin, yana mai jaddada cewa ba kai wani harin makami mai linzami kan birnin Dorud ba. A halin da ake ciki dai, abubuwa dai suna nan suna ci gaba ne da ƙara rincaɓewa, irin yadda ita Iran ta sha alwashin sai ta tarwatsa duk wani abubuwa da ƙasar Amurka ta mallaka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, inda Iran ta bayyana kan cewa duk wasu abubuwa da ƙasar Amurka ta mallaka a yankin Gabas ta Tsakiya to ya halarta ga ƙasar ta Iran ta kai musu munanan har-hare. Inda Iran ta bayyana kan cewa tana nan akan bakanta, babu gudu babu ja da baya. Sannan haka zalika dai Iran ta sake harba wasu makamai Masu linzami uku a can ƙasar ta Jordan. Sojojin Jordan sun sanar da cewa makamai masu linzami uku da aka harba daga Iran sun faɗo a wasu sassan ƙasar da safiyar ranar Lahadi. A cikin wata sanarwa da wata majiya ta soja ta ce makaman sun sauka ne a wurare daban-daban na masarautar Jordan, amma babu wanda ya rasa ransa ko ya jikkata sakamakon lamarin. Majiya ta ƙara da cewa ɓarnar da aka samu ya takaita lalacewar wasu abubuwa. Ƙasar Iran da kanta ta bayyana irin halin da take ci gaba da ƙara jefa ƙasar ta Amurka a ciki, inda sansanin sojojin Amurka ke ci gaba da karɓan lugudan ruwan makamai masu linzami kai.